Wato shi fa a rayuwa, duk wanda aka ce ka san sa kuma ka san halinsa, to ka gama da shi. In dai aka ce wane ku bar shi kawai, na san sa, na san halinsa, to an ce ka sha maganin mutum. Idan ka ji an ce ai na san maganin wane, to maganin ba wai ka je ka yi masa magani ko kuma ka yi wani abu ba, kawai na sha maganin zama da shi, na san sa, na san halinsa, to na riga na gama da shi. Abinda Jamhuriyar Musulunci ta yi wa ƙasar American kenan da kuma ƙasar mamaya a jiya. Abinda suka yi musu jiya, tunda America take zaune a Middle East, tunda ƙasar mamaya take zaune a Middle East, bata taɓa tunanin cewa za a yi mata irin abin da aka yi mata jiya ba. Watan yadda suke, Jamhuriyar Musulunci jiya ta yi haɗin gwiwa, ƙungiyoyi kusan guda bakwai suka haɗu suka yi rubdugu akan ƙasar mamaya. Ƙungiyoyi bakwai jiya suka haɗu, wanda ƙungiyoyin nan sun yi baya ga Jamhuriyar Musulunci ko kuma ita ce ma ta ƙirƙire su. Yadda dai suka so su yi wa Iran, su yi mata rubdugu ƙasashen duniya ga baki ɗaya, Allah bai ba su nasara ba saboda ƙarfin da Iran take da shi. To jiya kuma Jamhuriyar Musulunci ta haɗu da ƙungiyoyi kusan bakwai ta yi rubdugu a babban birnin ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Tun da suke ba su taɓa ganin aman wuta da bala'i irin na jiya ba. Jiya Allah kaɗai san iya adadin mutanen da aka kashe, duk da suna ɓoyewa. Wallahi an ce an kashe musu mutane sun fi 5,000, ba za a yi musu ba. Jiya jama'a, kun san irin rubdugun da aka yi musu? Wato bari dai na muku bayanin rubdugun, sannan zo muku bayanin ƙungiyoyin da suka haɗu suka yaƙi ƙasar mamaya jiya. Jiya ƙungiyoyin rubdugun da aka musu, babu inda ba a yi musu ƙazamin wuta ba. Su kansu jiya sun tabbatar da cewa ba su taɓa ganin masifa irin ta jiya ba. Kun san dama masifar ta yau daban, kullum abu da su ta faɗa kenan. Amma jiya su da kansu sun tabbatar da cewa babu wani lungu da saƙo wanda ba su ga hare-hare ba. Farko, Jamhuriyar Musulunci ta kai mugayen hare-hare, dakarun Iraƙiyan sa kai sun kai mugayen hare-hare, dakarun Siriya wanda suka fito kwanan nan sun kai mugayen hare-hare ga ƙasar mamaya. Lebanon kuma ba magana, jiya ba ƙaƙƙautawa, su ma ruwan hare-hare suka kai ga ƙasar mamaya. Ga kuma dakarun Yemen, su ma jiya sun kwana suna lugudan wuta ga ƙasar mamaya, dakarun Yemen. A wata ruwaya ma har dakarun Hamas a Gaza su ma jiya sun kai wannan, sun kai mugayen hare-hare. Ba su taɓa ganin masifa irin ta jiya ba. Jiya ruwan wuta aka musu, rubdugu aka musu. Wato jama'a, kun san wani abu? Duk wannan ƙungiyoyin fa, wannan haɗa kan da Jamhuriyar Musulunci ta yi na ƙirƙiran 'yan gwagwarmaya ko ba fa a gun kowa suka gani ba fa, a gun ƙasar mamaya da gun ƙasar Amerika suka gani. Duk wannan sakan, duk wasu 'yan saka, wasu 'yan ƙaryan jihadi da za ku dinga gani a arewacin Najeriya, a nan yankin Middle East, shekara 15 ko kuma 20 da ta wuce, na rantse da Allah ƙirƙiran su suka yi, irin su Taliban, irin su ISIS, irin su sauran ƙungiyoyin nan da irin su ISIS, irin su Taliban, irin su ga su nan dai sauran ƙungiyoyin nan na Siriya ga baki ɗaya. Daman ku daga kun san ƙirƙiran a ƙasar America ne, kai har su Usama, duka ƙirƙiran ƙasar America ne. Kai mu dawo Afirka, irin su 'yan Boko Haram, irin su 'yan bindiga bandits, irin su Lakurawa da dai 'yan ta'addan da suka damu Mali da Burkina Faso da Niger, kai da ma kowane ɓangare da ka gani a yankin Middle East, wallahi a yankin Afirka gabaki ɗaya da yankin Middle East, wallahi duk ƙirƙiran ƙasar mamaya da ƙasar America ne. Duka babu wanda zaka gani, har su 'yan Boko Haram ɗin babu wanda zaka gani ba wai dan Allah suke yi ba, kawai muradin Turawan suke so su yi dan su hana mutane zaman lafiya. To Jamhuriyar Musulunci da ta karance su, ita ma sai ta ƙirƙira nata, ta ƙirƙira nata, ta ƙirƙira nata, kuma natan sai suka zo suka linka nasu. Su suke da duniya, su suke da ƙarfi, amma da yake na Jamhuriyar Musulunci na Allah da Annabi ne, sai suka zo suka linka na nasin. Yanzu gashi nan sun goge nasin, babu tarihin su a yankin Middle East, babu tarihin nasa, an goge su, babu su, su ma kansu ta kansu suke yi. Kuma aka zo aka rubdugu ƙasar da ake ganin cewa duk ita ce ta ƙirƙiri wannan abun, wanda idan aka samu sati ana haka babu ita, aka zo aka yi rubdugu. Shi yasa a duk lokacin da kake gina ramin mugunta, wasu suka ce ka gina shi daidai da wuyanka. Idan ka sake ka gina shi daidai lokacin da ya fi wuyanka, to za ka zo ka faɗa ne, ka zo ka binne kanka da kanka. To yau ƙasar American da ƙasar mamaya sun zo suna binne kansu da kansu. Yankin Middle East dai sun waye, yanzu sun gane na gaskiyan sun fito, kuma sun zo sun danna na ƙaryan sauran yankin Afirka. Na rantse da Allah, wannan 'yan Boko Haram ɗin da wannan 'yan ta'addan da kuke gani, 'yan bindigan nan, da wannan Lakurawan da kuke gani, kai da duk wasu 'yan bandit walau barayi da kuke gani, wallahi duk kirkiran su ne. Amma fa akwai na Allah, akwai na Allah suna zuwa, akwai na gaskiyan masu son su ceto talakawa, masu son su ceto ƙasa, masu son su yi gyara, wallahi kuma sai sun zo. Wallahi kuma ko ana so ko ba a so sai sun zo. Kuma duk lokacin da suka zo, na rantse da Allah, wa'annan sai kun neme su kun rasa, da su din da masu ɗaure musu gindin, in ma da haɗin gwamnati da gwamnatin, in ma da waye ne, duk sai kun neme su kun rasa. Na gaskiyan su za zo su yi aiki. A kwana a tashi kenan.
Ba dai an fara tsarkake Middle East ba, an fara wanke Middle East ba, an fara cire balagurbi ba, na rantsa da Allah sai ya je Afirka. Duk shekarar da kuka 'yan Boko Haram sun ɗauka ko, sai sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk shekarar da kuka 'yan bindiga sun ɗauka ko, sai sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci. Duk shekarun da kuka Lakurawa wanda suka shigo yankin Beddi sun ɗauka ko, sai kun ga tarihi, sun zama tarihi a ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda bishiyar jijiyar ake jijjige ta a Middle East, wanda nan ne headquarter wajen ƙirƙiran, to nan kuma ake jijjigewa. Daga an jijjige, duk lokacin da na gaskiyan na Allah suka waiwayi yankin Afirka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, sai mun yi sallah. Na rantsi da Allah sai mun yi murkai, sai mun sha ruwan kwata saboda murna, sai mun sha ruwan kwata. A ɗan ƙaramin lokaci za ku ga Mali ta tsarkaka, Burkina Faso ta tsarkaka, Niger ta fita tsarkaka, uwa uba Najeriya. Kuma duk ƙasashen da aka tabbatar da cewa suna da haɗin da su aka haɗa kai su, ko kuma shugabannin ƙasar da su aka haɗa kai su, kuma sun shiga uku. Jiya an musu rubdugu, jiya an musu rubdugu, jiya an musu rubdugu. Wajen ƙungiyoyi bakwai suka haɗu da masabi da ma wanda jiya ne suka fara aiki, da kuma ƙasar Iran ɗin. Haɗin gwiwar da suke cewa za su yi, ba su yi ba. Ita kuma ta yi ajiyan, kuma ta ce za ta ci gaba da yi. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Ba zan sa hoto ko bidiyo ba, saboda sau uku ina bidiyon nan ana cire mun shi.